Musamman ma na shinkafa, domin mu tabbatar wa kanmu me suke ciki, me suke buƙata, ina suka samu nasarorinsu, ina kuma suke da wahalhalu, mishkiloli waɗanda ya kamata a duba nan da nan. Da haka muka waɗannan ziyara, saboda kamar da kuka sani, abubuwa a Kano sun taɓarɓare mana, kuma shekaru da yawa muna cikin hali na kusan zama da sauraro. Ba mu tashi tsaye mun farka mun yi abubuwan da ya kamata mu yi don mu gyara tattalin arzikinmu ba. Kuma waɗannan masana'antu gaskiya da sauran harkokin ciniki da aka san mu da su, su ne ƙashin bayan arzikinmu. Idan muka yi wasa da su, to ba shakka lalacewarmu za ta fi yadda take yanzu. Don haka muka mai da hankali. Warke muna waɗansu abubuwa da yawa wanda suka shafi zamantakewa, suka shafi harkoki iri-iri, ilimi da sauransu. Amma mun san cewa harkar masana'antunmu da kafofin cinikinmu su ne ƙashin bayan arzikinmu. Kuma rashin su yakan kawo, ko kuma illatar da su yakan kawo rashin aiki da yawa. Zama cewa akwai yara da yawa wanda ba su da aikin yi, wannan kuma wani abu ne wanda yake shi kuma bala'i ne nasu da kansu daban. Saboda masana'antun nan da harkokinmu na ciniki suna da muhimmancin gaske. Don haka muka ce lallai mu ziyarce su. Mun ziyarci wajen ciniki iri-iri. Saboda haka muka ce to bari mu je mu ga masana'antun me suke ciki. To mun je mun gan su. Mun zagaya, ba wanda ba mu yi awa 1, awa 2 muna zagayawa, muna duba me suke yi, me suke kerawa, ya suke kerawa, ina suke samun kayan kerawa su, menene, waɗanne irin mishkiloli suke da su, ina suka samu riba, me ya ƙorafinsu akan kowane irin al'amura, duk mun ji. Kuma waɗanda za mu iya ba su shawara nan take mun ba su, waɗanda muke ganin sai mun nemo masu ba su shawara waɗanda suke ƙwararru ne a can waɗannan al'amuran, su ma za mu nemo musu su. Wannan kuma ke ganin cewa gwamnati ce ko ta jiha ko ta tarayya ko kuma wata hukuma ta gwamnati, ita ce za ta iya warkar masu da waɗannan mishkiloli nasu, to su ma za mu neme su. Don haka muka rubuta ƙatuwar report. Duk muka rubuta duk waɗannan abubuwa da muka tarar da kuma shawarwarinmu akan kowanne wanda mun ba da juyin ta gare ku. Kuma za mu bi ɗai-ɗai ɗai-ɗai, kuma kowace mun ba da shawara yadda za a yi a warkar da wannan illar da take fuskantar 'yan kasuwanmu da kuma masana'antunmu.
Kamar menene manyan ƙalubale da kuka?
Manyan ƙalubale na farko, farkon farko wanda kowa shi ke fara magana shine rashin wuta. Cewa ba su da wutar da za su yi aikin da ya kamata su yi, kuma tafiyar da masana'anta da injina manya da janareta gaskiya ba ƙaramar illa ba ce, ba ƙaramar zagwanyewar riba ba ce a gare su. Kuma waɗansu saboda haka ma suka rufe masana'antunsu domin ba za su iya tafi da masana'antu da janareta ba. Sannan haraji. Kowa ya zo yana neman haraji, gwamnatin tarayya ta zo, gwamnatin jiha ta zo, local government ta zo, wancan ya zo, wancan ya zo. Su kuma ba wanda ke tambayar su me suke ciki, me suka samu. Abin nan yana musu daɗi, suna samun kuɗin nan, saboda haka waɗansu harkar harajin ta addabe su, har ma suna ƙoƙarin su yi fushi kawai su rufe, domin suna ganin kamar su tarayyar, gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha ba su da wata sha'awa a kansu, sai dai kawai su biya kawai haraji. Su kuma suna ganin tunda mun je mun tadda wanda yana ma'aikatansa 1,500 ne. To ya 1,500 ɗin nan, idan kowanne yana da matarsa guda ɗaya tak da 'ya'ya huɗu, kana zancen mutum wajen 6,000 kenan wanda suke cin abinci a wannan masana'antar. To.